Rahmanir Rahim, Wata Kishiyar, kashi na 29. A ɓangaren Asma'u kuwa mun rubuta jarrabawar JAMB cikin nasara, kuma kowannen mu ya samu isasshen makin da zai samar masa da gurbin karatu a fannin duk da ya zaɓa. Yanzu sai jiran sakamakon SSCE muke yi. A ɗan tsakanin Baffa ya tara mu, dama mun san maganar ba za ta wuce ta aure ba, don haka tun kafin ranar kowa ta fitar da zaɓin ranta, don dinkan mu wannan karan yin auren yin masu son auren su ne masu yawa sama da waɗanda suke so ci gaba da karatun. Da daddare muna zaune a falo, Baffa, ni, Alawiya da Yaya Fati, Yaya Bilkisu, sai Junaidiya, mu ne yan kandin bana. Cikin sakin fuskar da Baffa yake da ita a cikin iyalansa muka ɗan taɓa hira kafin ya gabatar mana da makasudin kiran namu da yayi. Na kira ku ne don na ji ra'ayinku, duk da dukkan ku na san kun yi jarrabawar shiga jami'a. Me kuka zaɓa ne, aure ko kuma bokon za a ci gaba da yi? Sai da muka kalli juna muka ƙara sunkuyar da kawuna kafin muka haɗa baki gurin cewa Baffa gaba ɗayan mu Baffa duka gaba ɗaya muka zaɓa. Alhaji Ƙarami da yake gurin ne ya shiga tsokanar mu da cewa wato kaku cinye duko za ku wani ce dukka kuka zaɓa, to ba zai yiwu ba, sai dai ku ɗauki ɗaya. Sai Baffa ya katse shi da cewa a'a, bana so, kar ka takura mini yara. Shi yasa bana saka iyayenku mata a cikin magana ta, dan kar ma wata da tilasta su faɗar abin da ba ra'ayinsu ba ne ba. Shine kai yanzu zaka zo kana tsokanar su ko ga su nan sai su gaya maka su waye surukan naka. Idan ya so sai ka ci gaba da bincike mu ga abin da hali zai yi. Da ɗaiɗaya kowa ta faɗi sunan rabin ran nata, ni ce ta ƙarshe. Har da gyara zamana na buɗe baki zan yi magana, Alhaji Ƙarami ya tare ni da cewa ai ke na sani amarya ta, amaryar Excellency ce ko? Yusuf kusan abokin Alhaji Ƙarami ne, duk da a shekaru Alhaji Ƙaramin ya girme sa sosai, yaro ne a cikin manyan da Allah ya yi masa nasibi a rayuwarsa sosai. Asalinsa ɗan Bauchi ne, kuma gari ɗaya guri ɗaya suke aiki da Alhaji Ƙarami a Abuja. Tun da ya gama ya ce a duniyar nan shi ya gama ta, haka kuwa ta ƙare, haka kuwa take gara shi kamar ƙwallo, amma bai sare ba, kullum yana kan binta. Yanzu haka ya shiga siyasa ne, ya tsaya takarar ɗan majalisar tarayya, dan ya ce zai sai ya kai har shugaban ƙasa in Allah ya yarda, shi yasa suke kiransa da Excellency. Lokaci ɗaya na haɗe fuskata kamar ban taɓa murmushi ba, ina kallon sa nace ni ba shi ba ne ba Alhaji Ƙarami, ai na gaya masa ni ina da wanda nake so. Haba Ma'u, yanzu ki ce ba kya son Yusuf duk yadda yake bala'in son ki, kullum cikin hidimar ki yake, yana hanyar zuwa gidan nan Alhajin ya faɗa. Sai da tunzura baki gaba kaina a ƙasa nace to ni na ce yayi min ne yaya Alhaji Ƙarami, ai tun ranar da ya fara zuwa na gaya masa nacin sa ne ya saka shi ya ci gaba da zuwan ai. Zai sake magana Baffa ya tare shi da cewa ya isa haka Muhammadu, bar ta ta faɗi zaɓin ranta, babu dole a lamarin aure. Karka cewa ne ina murmushi na ce ni Baffa yaya Bashir nake so. Sai Baffa ya kalli Alhaji Ƙarami da son ƙarin bayani cikin takaicin ƙin zaɓar abokin nasa da ban yi ba, ya ce wai wannan yaron Bashir abokin Abubakar ɗan gidan Alhaji Ahmad na ƙasar layin nan take nufi ba. To na gane, dan a wajen Amadu mai mota kenan ko? To ai babu laifi, sai a ce a ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar mana da alheri gaba ɗaya. Inkiyar baban su Bashir ce saboda ya taɓa yin direban babbar mota yana saurayi, tun sannan ake kiransa haka. Godiya muka yi wa Baffa kafin muka fice, kowa ranta kal da farin ciki. Amma Ma'u baki kyauta ba, ta yaya babban yaya zai miki magana ki musa masa? Bilkisu ta faɗa bayan da muka yi gabani da ita. Sai na kalle ta nace jiki yaya Bilki da wata magana. So ke yi na yi shiru haka kawai a cuce ni yadda yake so na auri abokin nan nasa tsaf zai iya zuga Baffa. Yanzu kuwa da na faɗa a gabansa kin ga ai na yi maganin abun ko? Duk da haka da kin sani bari kika yi ki same shi ke da shi sai ki yi masa magana. Kuma ni wallahi na fi miki sha'awar Yusuf din ma, gashi kyakkyawa dan gaye ga kuɗi. Ai sai ki je ki aure shi, ni dai bana so, na faɗa ina hararta. Alawi ta da ta ƙaraso gurin namu a take ta yi caraf ta ce ga ma Uncle Fahad nan. Banza, duk samarinta na arziki ta rasa wa ma za ta zaɓa sai wannan mai girman kan tsiyar da ita kaɗai yake yi wa murmushi a gidan nan. Har ya mata nan ina cewa eh shi din na zaɓa, ba a son Fahad din saboda ɗan uwanku ne, ba za a aure shi ba, sai dai haushi ya kashe ku. Ni da yaya Bashir ku wannan gani nan bari yan bakin ciki sai dai su mutu kuwa. Allah ya baki haƙuri, ni ba da wata manufa na faɗa ba ta Bashir. Alawiya ta faɗa dan ita baiwar Allah babu ruwanta, bata iya fitina ba. Banza na musu na yi shigewa ta ɗaki, ban ƙara kula kowa ba, ina jin su suna ta maimaita zancen, kowa aka gaya sai yayi mita. Na rasa me yasa ba sa son Bashir. Idan ma lissafin su bai kai sauran manema na arziki ba, ni wannan baya gabana, dan arziki da rashin sa duk nufi ne na Allah. Zaka iya auren mutum yana da shi ya tsiyace, ko kuma ka aure shi ba shi da komai da ka baya ya samu wadatar. Ni dai kwanciyar hankali nake nema, kuma a gurin wanda kake so yake son ka kadai zaka iya samun kwanciyar hankali. Dan haka ina son Bashir, ko a bukkar kara zai ajiye ni na yarda zan yi rayu da shi har ƙarshen rayuwata, in dai akwai so da ƙauna to ban da matsala. Cikin ɗan lokaci maganar auren mu ta taso, kuma a daidai lokacin makarantu suka fara sakin admission. Alawiya da dama ATBU ta saka saboda daman saurayinta ɗan sarkin Bauchi ne a lokacin, har ina tsokanar ta nace Allah ya sa Ta samu admission a can kuma ya ƙi aurenta. To Allah ya taimake ta ta samu. Ga batun aure ma har an kawo kayan na gani ina so na alfarma, abinka da gidan sarauta. Ni da yaya Fati da yaya Bilkisu har da Junaidiya duk GSU muka cike su ukun, dukka sunansu ya fito a karo na farko, kowa ta samu course ɗin da take so, amma ni har aka saki result na biyu babu sunana, bayan kuma gaba ɗaya mamaki na yafi nasa a JAMB ɗin. Har aka fara registration ɗin admission ɗina bai fito ba. Ƙarshe har makarantar sai da aka je, amma wai babu sunana. Suka ce wai sai dai a saka ni a yan alfarma, a bani wani course ɗin daban. Na ce bana so, a bar ni kawai, inda rabona sai na sake yin JAMB ɗin. Haka kawai aka kuwa aka yi. Alhaji Karami ya ce ba zan zauna ba, ko diploma ce na je na yi kafin wata shekarar. Nan da nan kuwa aka samu min diploma a computer science na fara. An kawo goron yaya Fati da yaya Bilkisu, su ma a nan cikin Gombe suka samu nasu mazajen, duk ƴaƴan babban gida. Ni da Junaidiya ne ba a riga da an kawo namu ba. Ita ma dai an zo an tambaya, dan Abuja ta samu, yaron wani minista. Abin da ya dakatar da kawo kuɗin ma wai babansa da ya tafiya, sai ƙarshen watan da muke ciki zai zo. Ganin duk an yi maganar su amma ni Bashir yayi shiru yasa hankali na ya fara tashi. Sau biyu yana sake masa magana bayan da aka bashi damar ya turo, amma sai ya ce na ƙara masa lokaci, akwai abin da yake jira ne. Gashi kuma a kwanakin gaba ɗaya ma ya janye daga zuwa gidanmu, musamman da yayi Abubakar baya nan. Dama shi a Kano yayi service ɗinsa, Allah ya taimake shi gurin suka riƙe shi. Sai da muka ci sati kusan 5 Bashir yana min walawala, har ta kai Baffa ya sake yi min magana akan ya ji shiru, saboda yana so a haɗa gaba ɗaya aikawa da gidajen mazan sa rana, shi yasa yake so ya san shirin Bashir ɗin. Ranar da na gaji da zillewar tasa, takanas na kama hanya muka tafi gidansu tare da Alawiya, wadda da ƙyar ta yarda za ta raka ni. Muna tafiya tana zagi na, wai in banda asara ga maza da suka amsa sunansu suna bi na, amma na nace sai wani Bashir, gashi nan yana lulakanta ni, kuma tabbas kuma tsabar rashin zuciya na ɗebi jiki zan je har gidansu. Ni dai ban kula ta ba har muka shiga cikin gidan, kai tsaye ɗakin da muka shiga. Da yake dama na saba zuwa gaishe ta, sai hakan bai zama wani abun mamaki na daban ba. Mun same ta tare da yayarta wadda na ji suna cewa Adda, da yaranta guda biyu, babbar ba za ta wuce shekara 6 zuwa 7 ba, sai karamar ita ma za ta iya yin 4 haka. Matar na da matuƙar kirki, ga ta faran-faran da jama'a. Nan da nan ta shiga hidima da mu, musamman da ta ji an ce budurwar Bashir ce. Bakin ta hakuna take tambayar wace ce daga ciki, aka nuna mata ne. Wai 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 zuƙi, masha Allah, ashe yadda Bashir yake sunkuyar da kai har ya iya zaɓo mace haka. Kai, Allah ya nuna mana wannan lokaci mu sha biki, sannun ku sannun ku. Haka tayi tayi ta ɗauke wannan ta ajiye, ni dai kaina yana ƙasa ina ta addu'ar Allah ya sa ya shigo, amma har muka yi kusan minti 30 shiru. Bayan kuma sanda muka shigo na ga ƙofar ɗakin sa a buɗe, alamar yana gidan. Naziru ƙaramin ƙaninsa ne ya shigo, ya ƙaraso inda nake da ɗan gudun sa ya zauna yana gaishe ni. Da yake muna shiri da shi sosai, sai ya miƙe da gudun sa ya ce bari na je na gaya wa yaya ga Anti Ma'u ta zo. Bai daɗe ba sai gashi sun dawo tare da Bashir ɗin. Muna haɗa ido na taɓo Alawiya na ce mu tafi, daman jiran da nake kenan, na san dole ai zai bi mu. Muka yi musu sallama bayan mun ajiye wadatar ledar da na zaɓo turarurrukan fesawa da na wuta da sababbin kuɗi yan hamsin hamsin na 2,000. Adda ta ɗauki ledar tana zuba mana godiya kamar ita aka bawa, mu dai muka tafi. Sai da muka ɗan yi nisa da gidan sannan Bashir ya biyo bayan mu. Sama sama muka gaisa. Sama sama suka gaisa da Alawiya, ta yi gaba abinta ta bar mu. Sai ya kalle ni yana cewa jiya mun yi waya amma baki gaya min zaki so ba. Me yasa zan gaya maka tunda baka son mu haɗu yanzu? Na ma zuwa ne in gaya maka dan kar ka ji a gari, tunda kai ka gagara turowa zan ba waɗanda suka shirya dama. Na kuma gode da ɓata mana lokacin da kai da duk alƙawarurrukan ƙaryar da kai min akan za mu rayu tare. Ina gama faɗar haka na yi gaba na bar shi a tsaye, ina jin sai yana kwala mana kira, na yi banza da shi. A zato na zai biyo mu, amma har muka isa gida babu ko sawun takalminsa. Abin da ya ƙara ƙona mini rai kenan, ya tabbatar mani da gaske kenan dama Bashir yaudara ta kawai yayi, ba aure na zai yi ba. Yasa na gama faɗawa a soyayyarsa, sannan yanzu zai gudu ya bar ni. Ranar haka na kwana ina kuka, gashi ko a waya bai kira ni ba, babu wanda ya bi ta kaina a gidan. Hajiya Anji ce ma da safe da ta ga yadda idanuwa na ya kumbura ta jani tana yi min nasiha da na yi haƙuri. Lokaci da yawa abin da muke so bai zama lallai shine alkhairi a gare mu ba. Don haka na fawwala wa Allah lamarina, idan Bashir mijina ne sai mun yi aure, idan kuma Allah bai yi ba duk nacin mu sai dai mu haƙura da juna. Bashir kuwa lokacin da Asma'u ta gaya masa zancen an ce ya turo gida, sai maganar ta rabe masa gida biyu. Bangare ɗaya na farin cikin ya kusa mallakar ma'unsa, sai kuma ɗaya ɓangaren tashin hankalin da me zai aure ta ne. Har yanzu ba shi da komai, bai kuma ba wani ajiya ba, dan aikin da yake yi 10,000 ce ake biyan sa a wata. Wanda ɗawainiyar karan kansa ma ba isarsa take yi ba, ga ƙannansa su ma da ƙananan buƙatunsu tunda babansu ya riga ya yi ritaya. Kuɗin garatutunsa kuwa su yake ɗan harhaɗawa yake ɗan juyawa yana samun abin da za a yi cefane a gidan. Yanzu gaba ɗaya duk burinsa a kansa suke ne ya samu aiki, to ta ina kuma zai fara tattagowa kansa maganar aure?
Kullum da wannan zulumin yake kwana yake tashi. Ya kuma rasa da wa zai yi shawara, ba zai iya tunkarar Abubakar ba. Aliyu kuwa tuntuni dama ya gaya masa ya rabu da Asma'u dan tafi ƙarfinsa. To sai yanzu ya ga gaskiyar abin da yake faɗa din, amma kuma baya jin zai iya rabuwa da ita saboda santa ya riga da yayi masa irin shigar da fitar rai ce kadai za ta iya raba shi da shi. Da wannan dalilin yasa yake zille mata dan ganin ta ma kullum ƙara rura wutar santa yake yi a zuciyarsa. Sannan ya rasa ta yadda zai fahimtar da ita halin da yake ciki. Maganar da ta gaya masa ɗazun ba ƙaramin tayar masa da hankali ta yi ba, gaskiya ba za ta sabu ba, dole ya nemi mafita don yana ci yana gani ba zai iya zuba ido wani ya raba shi da Ma'u ba, ya rusa duk wani tsari da mafarkin da yake yi a kanta. Jiki a saɓule ya koma cikin gidan, falon da ya shiga ya tarar da su a zazzaune ta zazzage turarurrukan da Asma'u ta kawo. Tana ta santin su gaba ɗaya ta kwashe, sai kwalli ɗaya ta bar wa dadan, wai ai kullum ana kawo mata na yau rabanta ne. Kuɗin ma sai ta raba biyu ta ɗauka. Ganin yadda Bashir ya shigo kamar kazar da ta fashe da kwai ya fashe mata a ciki yasa suka dakata suna bin sa da kallo. "Lafiya Bashir ka shigo kamar wanda aka zarewa kashi?" Adda ta faɗa tana kallon sa. Sai ya ja guntun tsaki yana kallon Dada ya ce, "Dada, maganar da muka yi da ke akan sun ce mu tura ne. Kin san tare ake so a haɗa da na sauran, to shine yanzu ta yi fushi har tana cewa kawai za ta ba wasu dama tunda ban shirya ba. Me zan ji haka magana babu daɗin ji? Kai yanzu Allah ya kashe ya baka shine ka tsaya solibanci? Da sun ce ka tura din, da sun ce ka tura din amma ba a je ba, to uwar me kake jira ne?" Adda ta faɗa tana gyara zamanta. Shiru Bashir ya mata dan shi kwata kwata baya so tana shiga sabga sama. Dada ce tace, "To Adda, kin manta har yanzu bai samu aiki ba ne ba? Aure ai ba zai yiwu ba babu abin yi ba, da me zai riƙe matar? Sannan Nafi, kai Allah na gode maka da halin Nafi, wani irin aiki kuma kuke magana, mutumin da Allah ya kawo masa hanyar arziki? Yanzu in ban da rashin tunani irin naki har kwa tsaya kuna zancen wani aiki, ga babban aiki ya samu. Ka sami yarinya irin wannan daga babban gida tana son ka, kuma iyayenta sun yarda za su baka karewar aiki, har gida da mota ma sai an haɗa maka. Na san kai dai kawai ka tura a yi magana a san da gaske kake yi, sai ka gaya musu baka da aikin yi. A radi za su samo maka tunda yarsu tana son ka. Kai ashe Nafi kina dab da ja mana asara. Kai jama'a, Allah Allah ka yi mana magani." Kallon da kawai suke yi har ta gama haya gagarta, sai Bashir ya miƙe ya fice a ransa yana ƙudurcewa kawai zai gaya wa alhajinsa aje, idan ya so sai a bar maganar nasu bikin zuwa sanda Allah zai sa ya samu madafa, tunda ya rarraba CV ɗinsa a gurare, yanzu jiran tsammani kawai yake yi. Kasa zama yayi a gidan ya fice, yana so ya kira Ma'u kuma yana tsoron abin da za ta sake gaya masa. Allah Allah kawai yake yi Alhaji ya dawo a yi wacce za a yi yau din kawai. Adda kuwa ci gaba ta yi da surutanta har tana cewa dadan idan ma maganar kuɗi ce sai a samo bashi a yi komai, da an gama biki abin da ya samu a tattara a biya ta. "Ki ji Adda, wani irin bashi ana zaune kalau dan Allah babu komai, idan Allah ya nufa matarsa ce sai kiga Allah ya kawo hanyar da za a yi komai cikin rufin asiri." Haka suka rabu dai, Addan na sake jaddadawa a je a yi maganar nan, kar su bari damar nan ta wuce su. Bashir kuwa alhajin su na dawowa da yamma ya shaida masa ba tare da wani ja in ja ba kuwa ya amince, shi ma abin da ya ce Allah da ya taso da maganar zai hore yadda za a yi komai cikin rufin asiri. Tun a daren ranar ya tashi kaninsa ya aika gurin baffansa Asma'u akan a ba su dama za su kawo goron gaisuwa. A take kuwa ya ce duk sanda suka shirya za su iya zuwa. Washe gari kuwa suka haɗu da ƙannansa guda biyu da amininsa ɗaya suka je aka kai gaisuwa. Tarba mai kyau suka samu daga gurin baffan da yayyen Ma'u biyu manya. Nan da nan aka kulla magana, sai dai sun nemi alfarma a ƙara musu lokaci akan wata 6 da baffa ya ce ya yanke na auren nasu. Ka san har yanzu Alhaji bai samu wani aiki na gaske ba, yar buga-buga ce kawai ake yi, ana dai saka ran samun aikin nan kusa. Abin da yasa muka zo din ma saboda kaga kar a ga kamar wasa ne abin. Aminin baffan su Bashir, Malam Salisu ya faɗa. Sai babba ya murmushi ya ce, "Babu komai Malam Salisu, insha Allah babu abin da zai gagara, ku je ku yi shirin ku, iya abin da ya zama dole sadaki ne, sai ya nemi mahallin da zai ajiye ta. Duk abin da ya kakare masa ya zo ya same ni, babu komai." Suka yi masa sallama suna ta godiya. Haka suka koma gida suna taya dattaku da karamci irin na baffa, dan a lokacin da suka je gidan ɗaya daga ƙannan baffan su Bashir ɗin har yana cewa anya za a bar su su shiga kuwa, shi Bashir me ya kai shi ɗauko abin da ya fi ƙarfin su haka. Asma'u kuwa ina kwance da baƙin raina tun jiya har yanzu ban ware ba, gaba ɗaya na rasa ma me ma zan yi, ba zan iya hasaso rayuwa da wani ɗa namiji ba tare da Bashir ba. Addu'a ta kawai Allah ya mantar da Baffa kai ya kuma tado min da maganar har zuwa sanda za mu samu mafita. Ina cikin wannan tunanin Baba Jummai, shugabar masu aikin gidanmu, ta shigo ɗakin ta sakar min guda a tsakiyar kai. Da saurin gaske na toshe kunne ina zaro idanuwa, ita kuwa sai sake rangada abarta take yi, ragowar na taya ta. Uwar ɗaki na ta zama amarya, mun shaida mun tauna goro da alawa, Allah ya nuna mana ran da za mu ga Za mu sha taushen ɗaurin aure, ta faɗa kafin ta sake kwasar wata gudar. Wani mugun bugawa ƙirji na yi, waye ya kawo goro na? Na shiga uku, kar dai fa Baffa ya amsa wani daga cikin manema na ne maganan nan. Dafa ƙirji na yi na ƙara fito da idanuwa na waje na ce, Baba Jummai, goro na aka kawo kika ce da wato wata uwar ɗaki, wato uwar ɗaki na kina nan da halinki na tsokana, baki ma san waye ya kawo goron ba kenan ko? To wannan mai gidan da baya dariya ne, injiniya kike ce masa ko kuwa? Baba Jummai ta faɗa. Sai na ji kamar an kwarara mini ruwan kankara a tsakiyar kaina. Wata wawuyar ajiyar zuciya na yi kafin na koma na kwanta ina yi wa Allah tasbihi. Gaskiya Bashir ya shammace ni. Waya ta ce ta ɗauki ƙara, a jikina na ji cewa Bashir ne, sai da na tura baki gaba kamar yana gabana kafin na ɗaga wayar. Amaryata, ya faɗa cikin ƙaramin sauti. Shiru na masa ina ta faman juya baki kamar yana gabana. Ina jin sa yayi murmushi ya ce, fushi ake yi da ni ko Ma'una? A yi mana afuwa, gani a ƙofar gida na zo ba da haƙuri. Ni ba zan fito ba, na fito na faɗa cikin muryar shagwaba. Tsiyan marere ce shi ma ya ce, haba mana amaryata, so kike yi na kasa bacci? Dan Allah ki fito na ganki mana kafin nan da wata 6 na ɗauke ki gaba ɗayan ki ki zama tawa. Rufe fuska ta ne ina murmushi na ce, da gaske ba zan fito ba, ni ma ai jiya ban yi baccin ba. Kaga mun yi wanwan kenan. Ka tafi, sai bayan sati 3 zaki sake gani na. Ki ce kawai sai na zare sannan zan sake ganin ki. Ki taimaka min ni dai ki fito na ganki ko minti ɗaya ne ki koma, na yarda. Sai da na ja masa rai kafin na zura dogon hijabi na har ƙasa na fita. A falo na tarar da su Gwaggo da su Nasir suna kallo na. Suna kallo na, na ja hannun mami yar ɗakin Hajiya Umma ce muka fita. Bashir na tsaye daga bakin gate gurin masu gadi, har wurin na je na ce masa, a'a, ya ka tsaya a nan maimakon ka zauna mu ƙara sato? A'a Gimbiya, dama zuwa ne kake kyawun fuskar ki sannan na kawo miki wannan. Ya miƙo min wata yar farar leda da kwali da wani ɗan ƙaramin kwali a ciki. Ina so na kwanta da wuri, gobe zan je wata interview ne, ki yi min addu'a Allah ya sa a dace. Karɓa ne ina cewa insha Allah za a dace, Allah ya ba da nasara. Amin ya amsa, muka yi sallama ya tafi. Ina juyowa muka yi kicibis da Fahad sun taho shi da Anwar yayin Alawiya da take bi. Fahad kanin Hajiya Anjin ne, shine auta a gidansu, fari kyakkyawan saurayi mai kiran Larabawa ga iya soyayya. Dan da a ce da Fahad na fara haɗuwa kafin Bashir, ina ga da yayi nasara a kaina saboda ya iya tsara zancensa. Hararsa ne ta gefen ido ganin irin kallon da yake min yana murmushi kafin na ce, Uncle Fahad, ina wuni? Kar maki wani ce min uncle, yau dai na gan shi dama akan wannan kika kini. Asma'u, gaskiya kin faɗo da yawa, har na ji sauƙin raɗaɗin da nake ji tunda na fi wanda ya kasa ni sau 100 wallahi, kuma har yanzu ban cire rai akan ki ba. In dai ba gani ne an ɗaura miki aure ba, ba zan cire ran zaki zan mallaki na ba, Fahad ya faɗa yana kafe ni da idanuwansa masu kama da na mage. Sai na fusgi hannun mami ne gaba ina cewa sai ka yi ta saka rai ɗin ai har kar Allah ya saka cire, wai a ce ba a son mutum amma su kamar mayu sun nace, kuma a hakan ɗan shine nan, kuma a hakan dai da kuke gani shine nan yayi mun bako ba. In dai akan ki ne ake kira ni sarkin mayu ma karewa kenan Asma'u, dan sai na cinye ki hankali na zai kwanta. Daga murya ne yanda zai ji ni nace, sai dai ka ci kanka kuwa, dan kuruwata da ɗaci ne da ita. Na murguɗa masa baki har da fari da ido kafin na shige ina jin su da ya Anwar suna min dariya. Haka kawai duk wanda ya ga Bashir sai ya kushe min abuna. Su kyau da kuɗi yake yi, su kyau da kuɗi yake a gaban su, ni ba matsala ta bace ba wannan. Sannu sannu watanni na shiɗewa har ya rage saura wata ɗaya bikin mu, kuma a daidai lokacin muka gama jarrabawar semester farko a ND1, za mu shiga hutu. Sosai hankali na ya kwanta tunda zancen auren mu da Bashir ya kankama. Nayi fresh abuna, na ƙara kyau da haske, musamman ga gyaran jiki da tuni Hajiya Umma ta fara tsima ni. Ta fara tsima mu. Nan da nan jiki na ya sake budewa, ko ina ya cika, ba za ka taba iya min kallo ɗaya ka ɗauke ido ba sai ka ƙara. Bashir kansa wani lokacin idan ya kalle ni yakan ce, anya ma zan iya bari kuwa ki kalli kanki? Zan bari kuwa ki kalli kanki ki kalle ni? Ai sai a ce dan aiken ki ne, ya faɗa yana dariya. In ya faɗa haka sai dai ni ma na yi dariyar na ce, kai dai ka gode wa Allah, Allah kaɗai zaka gode wa, dan shi yake yi wa bawa kyauta irin wanda bai yi zato ba. Ana biki saura sati 3 aka kawo lefen Junaidiya daga birnin tarayya, akwati na dukan akwati saiti huɗu masu shida shida. Kayan sosai, kayan kam sai dai a ce masha Allah, don komai ya je har da dan ƙararriyar sarƙar gwal ɗinta yar da bai ga kuɗin da suka ɗoro a kai 100,000. Haka dangi aka ɗauka ana ta murna yarinya ta yi goshi. Sati ɗaya na zagayowa aka kawo na yaya Fati da yaya Bilkin. Rana ɗaya su ma ɓangaren kowanne sun yi bajinta, akwatunan su dozin dozin da 50,000 50,000 akai. Na Alawiya ne ƙarshe, ana sauran sati ɗaya su ma suka ɗunguma, masu algaita na yi, maroƙa na yi, aka kawo 19 ta arziki, komai da komai sai san barka, mutane ana taibawa, kowa faɗi yake yi saura na Asma'u. Kowa na so ya ga lefen Ma'u, ya san ba ƙaramin miji da fallo ba. Ni dai a raina na ji kawai Ni dai a raina na ce kwaji da shi idan ma gulma ce ta ƙare muku, dan ni ban ji komai ba da ganin lefen su. Na taya su murna kuma ban damu ba, dan tuni Baffa ya gaya min cewa Bashir ba sai yayi lefe ba, ya nemi gidan da zai saka ni kawai. Dan haka ma ya bayar da kuɗi masu yawan gaske, ya ce a je Kano a haɗo min duk abin da amarya za ta buƙata, sannan duk wata hidima zan yi ta biki Alhaji Ƙarami ya ce na gaya masa zai bani kuɗin, to me zai dame ni kuma? Har satin biki Bashir yana ta fafutukar neman gida. Duk 'yan gidaje masu kyau idan ya tambaya sai ya ji kuɗin ya shallake aljihunsa, gashi kuma akalla dai yana so ya samarwa da Ma'u muhalli mai kyau ko dan halaccin da aka yi masa a zamanin nan a ɗauki mace kamar ta daga irin gidansa a bashi babu laifi, ai wallahi an gama masa komai. Da ƙyar ya samu wani gida a nan unguwarsu babu nisa sosai, gidan duk da tsoho ne amma fasalinsa yana da kyau sosai. Ɗaki biyu ne a gidan, sai babban falo har da gurin dining, ga kicin da ɗan ƙaramin sito, sannan daga waje akwai wani ɗan falo haka ƙarami, ga ban ɗakin baƙi a tsakar gida, sai ɗan fili da zai ci mota ɗaya. Da yake ginin tsoho ne sun yi ɗakunan manya a wadace, duk girman gado za su iya ɗauka, kuma da akwai ban ɗaki a kowane ɗaki. Matsalar dai babu tiles, siminti ne a ɗakunan. Falo kaɗai suka sa wa tiles ɗin. Tare da Aliyu suka sha buga-bugar neman gidan. Bayan sun samu, bayan ya biya, Aliyu ya ce masa ya kamata ya gaya wa Ma'u tunda tun wancan satin take masa maganar gidan, dan tuni an je an ga na sauran, har ma jiya an tafi kafin Abuja da Bauchi. Nasu na cikin Gomban ne yayi saura. Da za a siyo kaya ma da farko Anti Saratu babbar yayarsu mace ita ce akan odar kayan, dama ta fi kowa jin takaicin auren Bashir da za a yi. Cewa ta yi ba za a siya musu iri ɗaya da Asma'u ba, dan tasar Bashir ba shi da gidan da zai zuba su. Sai da Hajiya Babba ta yi mata kaca-kaca ta ce kuma kar ta kuskura ko cokali a bambanta, in ya so idan an rasa inda za a zuba a bawa Ma'un kayanta, ko siyarwa ne ta yi, ta san dai an mata yadda aka yi wa 'yan uwanta. Ita dai gwaggon nata ido ko Sahaima da ta kira ta yi korafi cewa ta yi babu ruwanta, matar mutum kabarinsa, kuma ita bata ga aibin Bashir ba da za a ce ba za ta aure shi ba. Washe gari suka je ita da Bashir din da Ali, sai Alawiyar 'yar uwarta ta rai da rai. Ita kam gidan ma ya mata a haka, ban ɗaki ne matsalar dan duk ya dafe. Nan take a cikin kuɗaɗen da ta karɓa ta ware ta bawa Bashir ɗin, da ƙyar ya karɓa, ta ce a canza kayan ban ɗakin har tiles ɗin ƙasa da na bango a cire. Ya haɗa da abin da yake hannunsa a yi sauran gyare-gyare da fenti, idan ya so ɗakunan sai a saka kafet kawai a ciki. Haka kuwa aka yi, a cikin kwana 2 sai ga gida ya dawo sabo, dan gyara aka masa gangariya, kai baka ce tsohon gidan nan ba ne ba. Ana gobe kuwa aka je aka jere mata kayanta, sai ga gida ya fito shar, ya ji kaya yan oda. Gadajen ta guda biyu yan toki masu kyau da tsada, ga kujeru na alfarma da kayan kallo da duk wani abu da ake siya wa yar gata an saka wa Asma'u. Haka kayan kicin sosai gwaggo ta gwangwaje su da kuloli, tunda duk Baffa ne yake siyan kayan electronic. Iyaye mata su saka abin da babu. Ai kuwa ta yi ƙoƙari, kai baka ce auren 'ya'ya uku take yi ba. Tsab aka shirya gidan, har 'yan jere na cewa wai dama ƙaramin gida yafi kyan kwalliya ne. Su sai suka ga kamar jeren Asma'u ma yafi na masu manyan gidajen kyau. Masu saurare, duka duka nan za mu dakata, ku dakace mu shirin mu na gaba.